الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. 'Yan uwa musulmai, ina mika muku gaisuwa ta addinin musulunci. Muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda cikin jin kansa da amincewansa da rahamansa ya kawo mu a wanga lokaci domin mu zo mu tunasar da juna game da wanga addinin mun ga. Muna gode ma Allah madaukakin sarki, muna neman taimakonsa kuma muna neman gafaransa. Muna kuma salati zuwa ga annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayen gidansa da abokansa da ma waɗanda suka bi gurabu irin nasu har ranar tashin alkiyama. 'Ya'yan uwa musulmai, da ku ga na zana topic cewa jama'a su ci gaba da taimakawa da addini, su kuma taimaka ma malamai da ɗaliban ilimi, su fita harkan jahilai da 'yan son zuciya. Wato wannan topic mu kenan wanda ya kamata mu yi bayani kan shi. Saboda mun fara samun matsala game da wanga addini, saboda mafi yawanci jahilai sun shigo cikin harkan kuma da sunan addini. Abin kuma da ya sa na zabi wanga topic, jama'a wanda ya yi ƙoƙari ya share, saboda yau ga Facebook suna da matsala, ban samu na tag mutane ba, ban samu na yi tagging ba, saboda shi a yi ƙoƙari a share ga duk wanda ya zo online. Shi addinin musulunci, Allah ne ya kira mu cikin Alkur'ani mai girma, ya ce kaman mu da muka yi imani mu taimaka ma addinin musulunci. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku ciyar daga abin da muka arzukuta ku da shi. To, Allah kuma ya kuma ce ya ayyuhal ladzina amanu, wani wuri ya ce anfiqu mimma razaqnakum. Allah dun da ya yi zance ma wani wuri sai ya ce bi amwalikum wa anfusikum, sai ya ce da kawunanku, da dukiyoyinku kuma da kawunanku. Maluma suka ce ai hikima ma ne, akwai hikiman da ya sa Allah madaukakin sarki ya gabatar da dukiyoyi kafin wani abu, mazaje kafin kawuna. Allah da ya zo yin zance game da wurin taimakon addini, ya ja hankalin mutane sosai. Kuma da Allah ya ce, shi kuma wannan taimakon nan, wani wuri shan da Allah ya ce ku kirawo mutane su taimaka. Ba ku gani shi Annabi Isa alaihi salam da yake cewa man ansari ilallah, shi aka ce qala al-hawariyuna, shi suka ce nahnu ansarullah. Taimako da aka ce wa zai taimaka da wani abu, wa zai taimake ni akan hanyan Allah, ai fi sabilillah. She al-hawariyun suka ce nahnu ansarullah, mu ne waɗanda za mu taimaka ma Allah. Taimakawa ma Allah nan wasunsu ba wai jikinsu suka kai ba, kudade suka kai, suka taimaka ma da'awan Annabi Isa alaihi salam. Allah madaukakin sarki cikin Alkur'ani da ya zo magana da mu mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, she Allah madaukakin sarki yake cewa ha antum haula'i, ya ce ku ga ku wanga mutane, tud'auna, ana kiran ku, litunfiqu fi sabilillah, domin ku ciyar akan hanyan Allah. Allah ya ce faminkum man yabkhal. Allah ya ce amma matsalan da ake samu daga cikin ku akwai masu ruwa. Sha Allah ya ce Duk wanda yayi rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsi. Allah ya ce a'a, duk wanda yayi rowa, faman yabkhal, duk wanda yayi rowa to ma kanshi yayi. She Allah ya ce wallahu gani wa antumul fuqara. Allah shi wadatacce ne, ku ni masu nema, ku ni masu buƙata. To kaga she Allah ya ce ha antum, ga ku wanga mutane, kuwa ai muminai, tud'auna, ana kiran ku. Ashe waton shi ma kashe kuɗi ta hanyan aikin alkhairi wurin taimakawa ma addini, ashe ana kiran wasu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi umurni da ya kira muminai su kashe kudinsu ta aikin alkhairi. To wai yanzu wani irin zamani ne muka samu, musamman mu yan Afirka da jahilci yayi muna yawa? Wai in aka samu wani ya ce ku zo a taimaka a yi aikin alkhairi kaza, ko a gina masallaci, ko a gina fasali, ko ku zo na yi karatu, ku zo ku taimaka mini in gina masallaci da makaranta domin karantar da al'umma. She wannan mai shin ya zama abin zargi, aiki ni da ya san watakila shi kada ba zai yayi ba, saboda shi she ke neman taimakon mutane. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce muna man dalla alal khairi ka fa'ilihi, duk wanda yayi nuni zuwa ga wani alkhairi kaman kwatankwacin wanda yayi wannan aikin alkhairi ne. Da wanda yayi aikin alkhairin da shi da wanda ya, in ka gwada ma wani aiki ka ce wani taimaka ma maraya kaza ko gina masallaci, ya yadda ya gina, to kan da ka nuna mishi wannan aikin alkhairi yayi, da kai da shi duka ladanku ɗaya ne. Ladan da aka bashi na gina masallaci ko na gina fasali domin a yi karatun addinin musulunci ciki, ko ya ake kiran shi, ko gina fasali da ya yi domin karatun addini ciki, Allah madaukakin sarki ladan da zai bashi irin wannan lada zai baka. Irin wannan lada shi za baka. To in dai haka ne, to menene ga wanda ya zo ya ce ku zo mu gina masallaci ko makaranta, ko ku zo mu taimaka ma marayu, ko kuwa ku kawo kuɗi ku taimaka muna, muna da ilimi, muna da lokaci, za mu shiga kauye mu je mu isar da saƙon Allah madaukakin sarki da saƙon manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Wai wani abu ne damuwan musulmi? In dai ba son zuciya da jahilci ya bi sokanmu ya bi jininmu ba, sani muke son mu yi. Muna son mu sani ne abin da yasa nike wanga video. Gashi dai Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa, kaman kanda na tunja aya, Isa bin Maryam lil hawariyin man ansari ila Allah, shi al hawariyun suka ce nanu ansarullah, fa amanat ta'ifatun min bani Isra'ila, sha Allah ya ce wa kafarat ta'ifa fa ayyadna allazina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahiri. Ashe taimakon Allah abu ne mai muhimmanci. Allah wani wuri a cikin suratul munafiqun yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun. Allah ya ce an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. To ashe ma abu mai muhimmanci ne a samu wani ma, wato idan aka samu mutum yana kiran mutane ku zo mu yi aikin alkhairi, wato shi ma wani matsayi yake da shi, girmama shi da mutunta shi da gode mishi da kyautata mishi ya kamata a yi. Allah ya ce wa anfiqu, umurni ya baye Da kuwa yake waɗanda suka yi imani, ya ce mimma razaqnakum, ashe arzikin da ka samu Allah ne ya baka. Turai kace, ina kake, kana Europe, Spain kake, ina kake, Italy kake, US kake, Saudiya kake, Jordan, duk inda kake Allah ya baka, France kake, Allah ya baka dama ne domin ka taimaka ma addini. To shi aka ce min qabli an yati ahadakumul maut, kafin mutuwa ya zo ma dayanku. She aka samu wani ya kira ka ya ce zo ka taimaka ma aikin addini. Idan ka yi wanga abincin mutunci ne, tambaya muke yi. Amma da yake jahilci ya muna yawa a Afirka da rashin yi so don Allah, idan mutum ya taimaka maka, wace ya ce to ya samu dama na wani abu na wurin tozarta wanda ya ce mishi taimaka, ko kuwa ya taimaka mishi, ko kuwa a ya taimaka ma wannan mai wazi, ta shi ya taimaka da rabin dukiyar shi ko wani abu kankani ya taimaka da mai wazi, ko ya taimaka ta hanyar mai wazi. Shi to tunda ya taimaka ya ce ka yi aikin alkhairi, bai so ya gane ka da riga wankekke ka kuma yi guga, shi hankalin ya tashi. To wanga jahilci na Afirka, ku bar mu gane. Allah madaukakin sarki a cikin Suratut Taghabun da yake kira ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum, sha Allah ya ce wa auladikum, sha Allah ya ce aduwwan lakum, sai ya ce fa'zaruhum. Allah ya ce inna ma, saboda ka sani, sai je gaba ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitnatun, ya ce da dukiyanku da yayanku fitina ni gare ku, wallahu indahu ajrun azim, amma a wurin Allah ne akwai lada mai girma. Sha Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa'tiu wa anfiqu. Da Allah ya ce ku ji tsoron Allah mastata'tum, daidan gwargwado. Sha Allah ya ce wani abu wasma'u, sannan kuma ku ji idan an kira ku zuwa ga taimaka da addini, kar ku yi wasa. Sha Allah ya ce wasma'u wa atihu, ku ji kuma ku zama masu biyayya. Sha Allah ya ce wa anfiqu khairan li anfusikum. Allah ya ce kai ciyarwan ma da shi ma za ku yi nan. Allah ya ce khairan shine alkhairi li anfusikum, makawunanku. Wa man yuka shu'a nafsi, Allah ya ce amma duk wanda aka sire shi da rowa, an sare ka kai baka zama marowaci ba. Wa man yuka shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sha Allah ya ce to duk wadanda aka samu Allah ya sare su daga rowa makawunansu, to lalle Allah ya ce fa ulaika humul muflihun, to lalle wadanga su ne wadanda suka yi rabo, wato sun samu rabo mai daɗi. Sha Allah ya ce in tuqridullaha qardan hasanan yudaifuhu lakum, yudaifuhu lakum. Allah ya ce in dai kuka ba Allah rance, rance kuma mai kyau, Allah zai ninninka shi ya baku. Wa yakfir lakum zunubakum, Allah ya ce zai gafarta muku, wa yakfir lakum, zai gafarta muku, zai gafarta muku ai zunubakum kenan. Wallahu shakurun halim. Allah ya ce lalle shakuru ne, shi mai godiya ne. Idan mutum kayi to da ka gani sakamakon shi. To gashi kawai kan da muka ce Allah ma ya ce ni a kira. Allah ya ce kuntum, kun kasance khaira umma, ku ne mafi alkhairin al'umma, ukhrijat linnas, ukhrijat linnas, wanda aka fite ga mutane. Allah ya ce dalili kuwa ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kun kasance kuwa abin da kuke yi kuna umurni ne da kyakkyawa, kuma kuna ƙoƙari ne kuna hani ga wani abu, ga mummuna. To kun ji Allah ya ce abin da ya sa kuka kasance al'umma masu daɗin kai masu rabo, saboda kun kasance kuna umurni ne da kyakkyawa, kuna kuma wani abu, hani ga wani abu, ga mummuna. To cewa a zo a ciyar dukiya ta hanyar alkhairi, ta hanyar taimakawa ma addini, ashe kenan aiki ne na alkhairi, kuma wanda ya kamata mumini ya siffata da shi, ya zama in shi bai da shi yana iya kira wasu su zo su yi aikin alkhairi, kuma shi ma ya yi musharaka cikin ladan da da ba su. To wannan jahilcin da ya faru da Musa Abba, wanda ya ce shi yana yi ma malami, babban malami Dr. Idris Abdul Aziz makauniyan biyayya, Duk abin da Dr. Idris ya yi daidai, to Allah ya kiyaye. To ka gani me yasa na zo na yi wanga abu? Wai she na je na ga wani audio, wasu taliban Dr. Idris wai sun zauna, wai suna kuma yin video domin su kaskantar da shi Alkanawi. Wai daga cikin bidiyon ni, ko da yake na ji sun yi karya, babu inda Alkanawi ya ce Dr. Idris ya aiko shi ya zo ya karbo. Ba bai fito aka fili ya faɗi Dr. Idris ya aiko shi ya zo ya karɓi littattafai ba. To she kuma shi ma Musa Abban da yake jahili ne, yanzu ga da Alkanawi ce shi ma ya zo suka kira shi. Wato she yana cewa eh, shi ya ma tattace, suka ce wai aka ma suka zana topic, wai Alkanawi ya ma shi ya biya ma Alkanawi wasu personal bukatun shi, wato wasu bukatun shi na karan kanshi. To she mi ta yaya ka san shi? Ta hanyar ilimi. Ka san shi ne domin yana karantar da addini. Ka san shi ne domin yana karantar da addini. A kai Ibn Ibrahim, ka ji tsoron Allah. Yanzu ga na fara audio, ban ce ka kira ni ba. Idan na ce a kira, zan ce a kira. A store she ya ce wai to yanzu Malam, salamu alaikum malam, yanzu ga na fara video, yanzu yanzu ga na fara, saboda shi idan na kai in ce a kira, zan ce a kira. Naga kana bata mini program na. Salamu alaikum. Ka san shi ne matsayin shi na malami, na matsayin shi na talibi mai karantar da sunna, kaunan sunna ya kawo ka. To izan cikin rayuwanka ka taimaka mishi, to shemi kanka kai mama. Yace Annabi Isa alayhi salam ya ce, man ansari ila Allah, wa zai taimaka mini ta anyan Allah? Taimakon na yana da taimako na ƙarfi, na kuɗi, na ilimi, na. So da shi wannan jahilcin da ke damun mu, don Allah mu fita hankalin mu kan wannan. Idan malami Allah ya baka kuɗi, kai kana iya yi ka gina masallaci, ka gina masallatayya, ka yi kaza, ka yi kaza. To ba za ka doki ka daidaita ma duk wani mai karatarwa ka ce shi ma idan an bashi taimako kar ya karɓi ba. Kuma babu inda aka ce idan wani ya baka taimako kaka karɓi. So da shi ku jahilai da kuke damun mu akan social media, wannan aiki ne na yan bidiya muka san suna yi a lokacin da ake cewa kawo taimako a gina masallaci ko makaranta ko markazi ko marayu ko wa ko ko ko. She kaga suna cewa za a ci ni. Wannan tabi'a ne na yan bid'a, kuma da aka suka yi aka wuce su a wurin social intervention. To kuma da kuka ce kuna suna ba mu son jahilci da hauka. Dalili, kafin in kawo ku ga da ake program, ku duba abin da wannan jahili yaron Ghana mara kunyan nan, shi wanda ke zanawa sarkin yaki, mara kunyan yaro ni wanda bai san girman manya ba. Eh, shi bai girmama mutane. Ga abin da suka yi, ga abin da suka yi da shi da Abban. Wato shi Musa Abba da ya ga kaman waton na zo, shi Musa Abba da ya ga kaman waton na zo na yi a comment, na ce Allahu Akbar, masha Allah, saboda mi shi ya karɓi littafafai dan kadan da ya ce ya sai wasu shekaru ko wasu watanni. She wani ya kawo littafafai na 2 million Nigeria, ya ninninka irin aikin da shi ya zo ya ce to shi ya baye wakafi a ajiye domin mutane su amfana. Ba ku da domin mutane su amfana. To lokacin da na zo, shi Malam Alkanawi ya zo live, na zo ina comment kai, she gaba da ya fara aiko mini messages na cewa ga maluma, wato ya je ya bi wasu malumman sunna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, yanzu ga na fara yin audio, video, kuma kana call na gaba dai kana bata mini program. Malam, kiran kana bata mini program saboda Allah. Eh, yana bata mini program. Idan na kai lokacin da dan ce a kira, zan ce a kira. To she ya fara aiko mini woga malumman mu nan ganga, wato wasu malumman sunna waɗanda shi yake gaba da su domin ba su kuwa kuwa.
Da kakkama sunan mutane, to shi yana ganin su ba malumma ne na Allah ba. Kaman kan da wani lokaci ya gaya mini, in dai ina son malumma na gaskiya in je in ta sauraron Albani. Na ce na san Albani kafin kai. Albani ko ba irin wanga yake yi ba. Na san Sheikh Jafar, ina da kasesin su. Karatutukan Sheikh Jafar da na ji matsayina na mai neman ilimi ya fi naka. Yake ce mini in je in saurari Sheikh Anas Ghana. To kaga wangan ga jahilci al'ina. To abin da muke so mu gaya muku, taimakawa ma addinin musulunci daidai ne. Allah ya yi umarni, idan kai ba za ka yi ba, wani ya ce zai yi. Na farko shi wannan yaro mara kunya dan Ghana wanda ke use. Na farko wani mani wo Aliyu Jabir Mikail shi ya fara zuwa ya ce cikin Larabci yake cewa ishtari bi malika, ya ce wai littafafan da aka kuma sai sabon nan, wai shi Alkanawi ya sai shi da kuɗin shi. Ya ce ishtari bi malika ya rajul, ya kai mutum, ko kai ka sai da wani abu da kudinka. Ya ce kullu haza, ya ce dukan ga saufa ya huzu minka ya akal biddin. Ya ce dun waɗanga ababa saufa ya huzu minka, ban gane wato an zo kuma a ci mutuncin shi ko an zo a karɓi ko menene. Shi ya ce ya akal biddin, ya kai mai ci da addini. To kaga shi ma jahili ne. Shi Ali Jabir Mikail ya zana sunan shi cikin Larabci, ya kuma yi post nan a lokacin da aka gwada waɗannan littafafai da wani bawan Allah ya bayi kuɗi aka sai ga sunan lokacin da wani awanni da ya wuce. To kaga rubutun da yayi, ga rubutun da yayi. To she nike ce mishi a shi ma jahili ne. To she shi wannan yaro a yake cewa wai da Alkanawi ya ce kaman a ce Allahu Akbar, she ya ce wo ka ji hauka, wai ayi kabbara. To she nake tambayan shi, shi wannan sarkin yaki yaron Ghana, yaro kankane ne. Nace yara kun ji kunya, ko yin kabbara shi ma bid'a ne? Aka da tambaye shi. Nake cewa to ban sani ba ko yin kabbara shi ma bid'a ne. An yi abin da ya kayatar da kai a matsayinka na mumini, aka ce ka ce Allahu Akbar kai kabbara. Jama'a ku shiya, saboda yau ban samu na tag kowa ba. Ku kun karɓi littafin ku, wani ya zo ya ninninka sama da abin da ku kuka yi. Yanzu don Allah wani abu ni damuwa? Rashin sanin addini ne. She akwai kuma wani wanda shi ma shi dai shi wandan ganan nan kenan. Saboda shi abin da nake gaya muku, bari mu tambaye ku, malumman ku da kuke taklidanci zuwa gare su ba Madina suka je suka yi karatu ba. Duk wanda ya te, in dai ka ce duk lokacin da wani ya taimaka ma wani ya yi aikin addini, ko ya taimaka ma wani wurin neman ilimi, ko ya sayi ma wani littafi, mai shin nan ya zama ya'kul biddi, ya zama mai ci da addini, ya zama a ce akala biddini ne. In dai aka ne, in dai aka ce akala biddini ne, to malaman ku da kuke karkata zuwa gare su ba su je Madina ba, ba da sadakokin mutane da taimakon mutane suka yi karatu ba. Kuma kafin su je sun sani ai hukumar Saudiya lokacin na su Bin Baz rahimahullah sun gama ni mutane ke ba da zakkansu da taimako da kaza da kaza, ana doka ana taimaka ma masu karatu. In dai ka ce babu anya wani mai iko ya taimaka ma wani wurin neman ilimi, to babu anya ka je ƙasashen Larabawa ka yi karatu. Dr. Idris da bakin shi na jina faɗi bayan ya kare jami'a da ya je aikin umra, ya je ya gaida wani malamin su, malamin su ya bashi kuɗi riyadi kaza kaza kaza. Dalilin mi malami ya sa ya bashi? Saboda shi ya zama talibin ilimi, saboda kuma yana da iko, kuma ya san izan ya bashi zai taimaka mishi cikin samun nasuwa ya karantar da addini ne. To me yasa shi Balarabe kawai aka ce ya taimaka ma mabocin addini, amma an hana baki shi ya taimaka ma dangon shi ne, in ba don zuciyarmu ya mutu ba? Don Allah wani irin jahilci da tunani ke damun mutanenmu? A doki ma Alkanawi matsayin shi na almajiri, lokacin da zai bata kai Musa ya sai littafi, yayi nazarin littafi, ya zauna awa 3 awa 4. Wani matsala kankani yanzu ga zaka doki kaga ya ci awa 2 ka ko 3. To kai ba za ka bata wannan lokaci ba. To don Allah in ma wasu bukatu na yau na gobe ya tambaye ka wani taimaka mini, ban da kaza, ko kuwa ina son fuel, ko kuwa a'a ina son kaza, she ka taimaka mishi, abin kai mishi gori ne inda muka fahimci addini. Don Allah ba sunna kuke ba, jahilci na damun ku. Jahilci na damun ku. Ku kuma mabiyan Dr. Idris da ku waɗanda kuke zaune Bauchi kuna nan kuna wannan jahilci, mafi yawancin ku kuma kuna nan kuna cin amfanin taimako da sadaka. Don Allah ku fahimci abin da ake ciki. Ba laifi ba ne kai, ba ma laifi ba ne yanzu akan ganga matsayina na almajiri in cewa ne ina son littafi kaza sai mini in ajiye ni daki na ya zama references na in ta nan ina nazari da shi, ba laifi ba ne. Kuma idan kai mini aka ka taimaka ma kanka ni ba abin ka zo ka tozarta ni ba ne. Kana iya yon ga ka bani 100 cedis kuɗin Ghana. Watakila idan ni na ce maka abu kaza ya tashi zan yi shi, kana iya ka bani kafin in gudanar da wannan abu she kuɗi na ya shiga. Kamar misali sakaran jiya, ni na ce wani masallacin mu yayi dauda, she na ga kamar ya kamata mu sai wasu kaya wanda zai zama na nazzafa masallacin ne. She na gaya ma dan wana na jini wanda da ina gaya mishi abu kaza zai yi, she na ce mishi ba wa da wani roka ba, na ce mishi a da zan yi abu kaza ban da kuɗi, ka aiko kuɗi kaza in yi kaza. Ban san ba ko bai ga message garewa, shi na ce mishi a na yi maka message aiko kuɗin nan. Kan da na gaya mishi ga haka na gaya mishi saboda aikin alkhairi ne, mai ilimi ne, ya fahimci addini. She ya aiko. To jiya da ya aiko wannan kuɗi kafin in je in sai waɗannan kaya, shin da kuɗi na kuɗin Ghana in bai karya ba sama da kuma wani abu kusan 30 cedi zan ce ya kuma shiga cikin wannan aikin. To aka ni kuma zai ya aika mini in je in sai wani 20 cedi Ghana ya rage, in riƙa in sa ma algifu, wadda kila in sa fuel cikin mashina, cikin moto, ko wani buƙata da dan yi da shi. Saboda shi idan ka taimaka ma mai karatu mai neman ilimi ba ƙofa ni ka ci mishi mutunci ba, ku bar mu fahimci. Duk waɗannan su Dr. Idris da sauran maluman nan duka su ma sun ci sadaka, sun kuma karɓi amfani wurin Larabawa, wasu ma da shi suka yi jari ko suka kara cikin jarinsu, yau suka zama suna zama da kansu wasu. Saboda shi don Allah mu fahimci addini, mu fahimci addini. Ka gani ka yi kyautata a samun markazi littafinka, ka zo ka karɓi, aka zo aka taimaka wanda ya ninka naka sama da so 5. To yanzu mi kai? Kuma ka yi makanka, kuma dama baka san ma addinin ba ne, da ka fahimci sunna wallahi ba za ka yi wannan abu ba. Ai ko da sunna kake bi kai wannan aikin alkhairi, ka koma ka zama dan tarika, ka zama dan bid'a, ban tama da ku kai wanga jahilci ba. She kaga wani yana zaune ƙasar Larabawa, yana na yana cin sadaka, yana na yana cin taimakon masu kuɗi da zakkansu da kyautansu, kuma yana nan yana cewa me yasa Najeriya politician ko wani mai kuɗi zai baka kyauta, kuma me yasa da ka ziyarinci wani mai kuɗi? To me yasa ba da ziyarance shi ba? Na ziyarinci mai kuɗi matsayina na talibi, ban ce mishi wani ba ni kuɗi ba. Yaga kaman aikin da nike yi na da alaka da kuɗi, ko yaga dama ya taimaka mini ko da tufafi ko da riga ko da lore ko da mashin. Wani abu ne abin laifi don Allah? Wani abu ne abin laifi? Mun je ƙasar Larabawa muna neman kuɗi daga kasanmu, muka je wurin nan. Kai kana da ma arziki, ka tambayi Jordan ko kana da kuɗi, in ka je baka isa ka doci kuɗin kasanka nan Afirka ka biya school fees ka wurin ba.